Wanda suke hawa wannan muƙamin, ladabi ya hana su roƙa. Shugabansu sai na Rasulullahi. Wanda suke rako shi a wannan muƙamin irin su waɗannan su ne suka kai ƙololuwa da kamala a cikin tamkininsu da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Misali, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar Makka shiga Madina. Can yana Makka yana kallon Ka'aba sanda zai sallah. Ya dawo Madina, Madina mafi yawanta Yahudawa ne ce. Ya ci gaba da kallon Ka'aba. Yana kallon kudu. Za ka sallah da Madina sai ya kalli kudu, shi yake saitin Ka'aba. Ana ji ko? Shi ke da sai Yahudawa suka fara cewa, a to wannan mutumin ni kai ba ma sauran abubuwa za ka ma kuma wa haisu ma kuntu ko wani mutu abu shi. An fahimta ko? To shi ne shugaban waɗanda suka hau muƙamin wato tamkini da yaƙini ga Allah subhanahu wa ta'ala. Haka kuma kakansa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Shi ma yana kan wannan muƙamin ne a lokacin da wato Namruzu ya yi masa abin da ya masa. Ya shirya wuta wadda ta fi ƙarfin wanda ya shirya wannan wutar ya matso inda take. Saboda haka yana tunanin yadda zai jefa sai na Ibrahim a ciki, amma saboda ƙarfin wutar wanda ya rabo kusa da inda take ya jefa shi, shi ma shi ta ƙona shi. Sai shi nan ya zo musu da wato wani kimshe shaidani, sai ce ai ga dabara, ku je ku nemo danko mana, ku samu wani danko sai ku makale Annabi Ibrahim a ciki, sai ku ja daga nesa, sai ku harba shi, to sai ya faɗa tsakiyarta. Dan idan ba haka ba, babu wanda zai iya matsawa inda take dan garin ya jefa shi, to shi ma ƙonewa zai. Kudu tamki ne sai na Ibrahim alaihi salatu wasalam, shi ma a wannan halin a tsakanin an harba shi fada cikin wannan wutar, ya tafi su kafin ya dira a ciki, sai aka yi masa maddi na lokacin. Kun san na gaya muku kullum shi lokaci a gurin Allah subhanahu wataala inda ka san kyawar ruwa ka yake. In Allah ya ga dama sai ya buɗa maka awa ɗaya sai ta zama shekara 10, minti 5 sai ta zama awa 40, inda ka san za ka ja danƙo haka lokaci ke wurin Ubangiji. Ko? Inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uduna. To a nan lamarin yake. A dan wannan an wurga mutum kamar ka harba dutse daga nan ya fada gidan can, gidan ya ce masa gidan Shatima. A dan wannan tsakanin aka turo mala'ika Jibrilu, aka ci jika gurin masoyina Ibrahim, ji yake magana da shi, ga halin da yake ciki, ka tambaye shi ina buƙatar masa wani abu. Ya zo ya same shi, ya Ibrahim, kana neman Allah ya ce yana gaishe ka, ya ce gaya ma ga halin da ke ciki, kana buƙatar wani abu, wani taimako da gare shi? Sai ce ka gaya masa, ai ya fi ni sanin halin da nake ciki. Yaƙini na da shi, sakankancewa ta da shi, na san ya fi ni sanin halin da nake ciki, ya sani. Sai ce to i faɗa Ubangiji wannan saƙon. Allah ya ce to na ji, to gaya masa ya faɗa abin da yake so masa. Sai ce, sai kuma zuwa ya ce to an ce an sani din, an san ka sani, amma an ce ka faɗa abin da ake so ka yi maka. Sai ce a ai wannan sanin da yayi to kuma ya wadatar da ni, ba sai na ce mun abu kaza ba. To ana masa wannan, sai aka ce to qulna ya nar kuni barda masalamu ala Ibrahim. To ga wannan da aka bata da zama sanyi, kuma sanyin tsakatsaki lafiyayye, kada ya taɓa lafiyarsa, ya zama kamar yana cikin inuwa mai sanyi, lafiya kalau.
Saboda haka a cikin wannan ƴan lahazatun aka yi waɗannan maganganun, tambaya da amsa, tambaya da amsa, zuwa ya dawowa, zuwa dawowa, aka ba da amsa, sai ya faɗa cikin wuta. Ya zama wuta babu abin da ta yi sai igiyoyin da aka ɗaure shi da ta ƙoƙona su, ta sake shi don ya sake sosai, ya faɗa cikin iya condition ta Ubangiji. Wuta ta kwana 40 tana ci, ta mutu. Kawai sai mutum ya fito yana takama da kayan aljanna a cikinsa, ya fito yana tattaki toka, ya fito lafiya kalau. To wayannan su ne waɗanda suke wato arbabul yaqini alkamili, waɗanda yaƙininsu da Allah, yadda su da shi, da wasu da shi take hanawa su tambaye shi abu. To kuma shi ya san abin da zai musu. Eh, to abu biyu ne yake hana su roƙon ko? Dallahum al'adabu ala tarki dalabi, ladabin shi yake hanawa su nema, itimadan ala qismatihi, saboda jingina da suke akan sun amince da rabon da yayi a kansu, sun san abin da ya raba musu nan sai ya same su. Wastigalan bi dhikrihi an mas'alatihi. To abu na biyu kuma da yake hana su roƙon shine sai su shagaltu da ambatansa gabaran tambayarsa. Sai su shagalta da ambatansa gabaran tambayarsa. Yanzu wanda Allah ya ara musu irin wannan mukamin suka fara jiyo ƙanshinsa, wato suka fara la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, in ka ce su addu'a ma ba za su yi ba. Sun shagalta da ambatan Allah gaban roƙonsa. To su kuma waɗannan akwai alƙawari mai ƙarfi tsakaninsu da shi a hadisi ingantacce wanda yake cewa man shagala bi dhikri an man shagalahu dhikri an mas'alati a'daytuhu ma lam u'di sa'ilina. Duk wanda ya zama ambatona ya shagaltar da shi ga barin roƙona, to sai na ba shi abin da masu roƙon ba su tambaye ni ba, sai na ba su abin da ba zan ba masu roƙon ba. Inda muka shiga ta muna la ilaha illallah ɗin nan, idan muka narke a cikinta, to in mun ga dama mu tawo ma ba sai mun yi addu'a ba. In dai ya ga cewa ambatan nasa shi shagaltar da kai, to hani allaka zai baka abin da duk nacin mai roƙo, duk kwaɗayin mai roƙo bai ma san abu ballata na ya roƙe shi, sai ya tara maka ya baka. Eh, to su ne waɗanda suke sun hau wannan matsayi na kamala a cikin yaƙininsu da Allah subhanahu wata'ala da su kankance wasu a gare shi. Amma fa ku sani, wannan muƙamin da suka hau muƙami ne nasu. Ana ji ko? Kuma kamar yadda na faɗa a farko, su da suka hau wannan muƙamin na ƙololuwa, to kuma suna da wancan muƙamin fa, suna da kuma na ɗayan, suna da na biyun, wani ukun dama yana hannunsu. Saboda haka idan sun hau wannan muƙamin na uku, to shine ba sa tambayar. Ana ji na ko? Amma akwai lokacin da kuma za su dawo kuma sai kuma su koma kan wannan muƙamin nasu na farko, kuma sai su roƙa ɗin. Eh? Ba ya ce da mu ud'uni astajib lakum ba? Qul ma ya'budu bikum rabbi laula du'a'ukum. Gaya musu in ba da addu'a ko da ban kula da ku ba. Akwai lokacin da kuma sai su kalli wannan kuma sai sauko kan wannan martaba ta farko, sai to Allah ya yi mana kaza, Allah ya yi mana kaza. Kamar da shugaba alaihi salatu wasalam ina cin addu'arsa sananniya wadda wato ya narke a cikinta, wadda ina cin addu'a ta, ni ma ina yin ta, kuma ku da me ga ta nan faɗe ta yanzu. Yana cewa Allahumma inni as'aluka aisha su'ada'i wa mota shuhada'i wa nasra alal adai. Allah ina roƙonka aisha su'ada'i, ka bani rayuwa irin ta masu arziki, kar ka bani rayuwa kuntatacciya, na samu rayuwa mai yalwa, duk abin da nake da buƙata na wata buƙata ta larurar duniya zama na fi ƙarfinsa, bi ƙarfin ƙirsana wulaƙanta a gaban wanda neman wani abin duniya. Allah kai mun wannan.
Aisha su'ada'i kenan. Umaita su'ada'i, umaita shuhada'i, da kuma mutuwa irin ta shuhada'u. Ita mutuwar shahidai ba wai kawai sai ka fita ka ɗau takobi ka je fagen fama ka kashe an kashe ka ba. Ba lallai sai haka ba. An gani ko? Shugaba yana gaya mana cewa man sa'alallahu shahadata, a cikin hadisin da Muslim ya rawaita, man sa'alallahu shahadata bi sidqin ballagahu Allahu manazil shuhada'i walau mata ala firashihi. Duk mutumin da yake roƙo Allah shahada, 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 Allah zai baka muƙamin shahadar, wato ya kai ka muƙamin da yake kai masu shahadar ko da ka mutu akan gadonka. Allah shi ya maka wannan. Inda addu'a ta biyu sai ce wan nasra ayal adai. Allah ina roƙonka ka bani nasara kan abokan gabata. Duk wanda ya tasa mu Allah ka yi maganin sa. Manzo Allah yana yin wannan addu'a. Kuma duk ukun na ba wanda Allah bai masa ba. To kuma ku riƙe, ni ma ina yi. Eh, Allah ka amsa mana ita.
إنما يذكر من
Bari ban ƙara muku ɗaya. Kumalul yaqini, wannan kamala ta yaqini waɗanda Allah yake baiwa ma'abotansa. To karamcin Allah subhanahu wataala a kowane lokaci baya kulle shi akan annabawa. Annabawa ya ba su abin da ya ba su wanda ba a tadda su. Wato ana ba su ne bil mikyalil Aufa. Abin da ake kamfato musu to ba wani mahaluki wanda ake ba shi irin wannan. Sai dai akan ɗan sanwa waɗansu irin wato ɓurɓushin albarkacin irin abin da aka ba su. Akwai Sayyida Rabi'atul Adawiyya radiyallahu ta'ala anha. Wannan bayo Allah waliya ce, tana cikin waliyai na can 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 dan tagir wasila mai a cikin shekarunta. Tana can baya baya da yawa. Tana cikin waɗanda an san musu irin wannan muƙamin. Wanda ita muka samu tana cewa saboda yaƙinanta da Allah da jin zaƙinta da Allah subhanahu wata'ala, ita a rayuwarta ba san zaɓin koyo ba sai Allah. Ba ta kwaɗayin wani abu na zaƙin duniya, kai har zaƙin lahira ma ba ta buƙata. Saboda haka a wannan muƙami take cewa Allahumma in kunta ta'lamu anni a'buduka dama'an min jannatika fa akhrimni iyaha. Ubangiji, in ka kasance ka san bautar da nake maka, ina bauta maka ne dan kwaɗayin aljanna ka, Allah ka haramta mu ita, kada ya shige ta. Wa in kunta ta'lamu annani a'buduka khawfan min narika fa adkhilni iyaha. Allah, idan ka kasance ka san bautar da nake maka, ina bauta maka don tsoron jahannama, to Allah ka shigar da ni ita. Wato ma'ana bautar da ke Allah, masu wannan mukami suna bauta wa Allah ne dan Allah, suna bauta Allah dan Allah, dan soyayya su ga Allah. Ba suna bauta wa Allah ne dan kwaɗayin ya ba su wani abu ne ni'ima ko a duniya ko a lahira ba. A'a, dan shi yake bauta masa. Saboda haka in ya yadda ya zama nasu, su kuma sun yarda duk abin da ma zai da su yayi da su. Yan wannan mukamin sun yarda in dai suka zama na Allah, to Allah ya sa su a wutar ma, ya sa su a jahannama. In dai suna nasa ne, ya yarda nasa ne, to in ya sa su a jahannama ma, jahannaman ma sai ta zai musu ni'ima. Ai akwai wanda suke cikin jahannaman ba azaba ake musu ba. Ina mala'ika da dawami, mala'ika Maliku ba shi ke kula da wuta ba? Mala'ika Maliku ai shi ke kula da wutar. To ofishinsa a cikin jahannama yake. Ali haka tsatu ashar ko ba akwai mala'iku 19 ba? A ina suke? Ofishinsu a cikin jahannama yake. Amma wanda yake aljanna bai fi su jin daɗi ba. Saboda haka yadda kai dai ka zama na Allah, in ka zama na Allah duk inda zai saka ka ma ya saka ka. Saboda haka suke cewa Allah, mu abin da hoton da muke maka mun yi ta ne dan kai, ba dan kwaɗayin ni'imarka ko a duniya ko a lahira ba, ba kuma na tsoron wata azaba ta ka ba, a mu dai dan kai muka bauta maka.
Zakartuka la abghi bidhalika jannatan wa la taqi naran fa anta muradu. Fa in kunta li maulan fa ayatu jannatin wa ayatu narin tuttaqa wa turad. An ji kumul tamkini ko? Eh, to kuma ja rubbama dallahumul adabu, so da yawa ladabi kan shiryar da su ala tarki daliba wasa barin nema, barin roƙo daga Allah subhanahu wataala, dan ladabi ga Allah, sannan kuma itimadin ala qismatihi, da dogaro akan rabon da Allah ya musu. Ya raba abin da ya rubuta, ya rubuta ya ba su. Na biyu kuma wasu cigalan bi zikri an mas'alati, shi shagalta gabaran ambatan Allah, gabaran roƙonsa. Wato ambatan Allah ya ɗauki hankalinsu, ya shagaltar da su gabaran ba sai su roƙe shi ba. Zai ba su abin da wanda ya roƙan ma ba zai samu abin da su masu ambatan suka samu.
إنما يذكر من يجوز عليه الإجفال، وإنما ينبه من يمكن منه الإهمال.
إنما يذكر من يجوز عليه الإجفال وإنما ينبه من يمكن منه الإهمال. إنما يذكر، حقيقة ba kowa ake tunatarwa ba, sewa sai man yajuzu alaihi al-igfalu, wanda zai iya rafkana, wanda ka gaya masa abu bayan kwana 3, kwana 4 ya manta, shi ke buƙata ka tana masa. Ko wanda in ka bashi wasiya kai masa magana yau, gobe zai iya mantawa, shine zaka ce na zo in tuni, na zo tuni. Ana ji ko? Na zo in tuna maka abu kaza. To wa inna ma yunabbahu man yumkinu minhu al-ihmal, kuma wanda yake zai iya waye sakaci shi ake tunatarwa, ake tambihi. Wanda zai iya yiwa ya sakaci, ka ce masa da Allah ga takarduna nan, ina so ka taimaka ka nemo min aiki a ma'aikata kaza ko kuma ofishi kaza, ka ga shiru, bayan kwana 7, bayan sati 2 sai ka je, to na zo tuni, ina tunan dai takardar nan na bayar a nema min aiki, na zo in tuna. To wannan ya shi ya kamata ka yi tuni ko? Amma rabbul izzati ka gaya masa abu, ka ce Allah ya min kaza, to kuma shine zaka je ka tuna masa. Allah yana mantuwa ne? Allah baya mantuwa. Wanda yake mantuwa, yake sakaci, shi ake tunawa abin da aka faɗa masa, amma ba ubangiji ba. Shi subhanahu wataala humullahu bigafilin amma ta'maluna bil fawqaniyati wat tahtaniyati. Humullahu bigafilin amma ta'maluna, kai fawqaniya. Allah ba marfani ne gabarin abin da kuke aikatawa ba. In kace ta, in kana so kuke abin da suke masa, suke ce masa tahtaniya. Ammallahu bigafilin amma ya'maluna. Allah ba marfani ne gabarin abin da bayi suke aikatawa ba, baya rafana. Duk abin da ka faɗa masa, in za ka shekar miliyan, Allah ba zai manta ba. Allah baya mantuwa, ba kuma ya sakaci. Saboda haka ba shine wanda za a gaya masa abu sannan a ce ko sai an tana masa ba. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira.
ورود الفاقة.
Saboda haka wato kamar da muka faɗa, wanda suka kai muƙamin wato kamalu tamkini ba su fiye damun Allah da roƙo ba, saboda kafin su roƙa ma zai musu abin da suke buƙata. To amma kuma mu da muke wato ba su ba, to mu kuma ana son mu yi wata roƙon. Eh, mu yi wata roƙon. Muna roƙon, muna roƙon, muna roƙon, muna roƙon, muna addu'a kuma Allah ya kai mu muƙamin mu samu tamkinin a cikin kamalar tamkinin. Wata ran inda rabo, tunda ba annabci ne, ba rufe ƙofa ake ba, inda wata ran sai a samu. Eh, amma yanzu mu muna nan a matsayin ƴan ud'uni astajib lakum ne. Kullum ma ya uku bi laula da uku. Eh, Allah ka nada mana, Allah ka datar da mu a duniyar mu da lahirar mu, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Mu ƙara khurujul faqati. To alhamdulillah. Eh, amin ya rabbi, amin ya rabbi.